إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda yau muna 16 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 4 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke karatun littafin siffan sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wancan sati in yan uwa na biye muna cikin ahammiyatu salati shar'an, mahimmancin sallah a shari'ance, wanda muka kawo na farko muka ce shi sallah ita ce mafi mahimmanci a cikin rukunan addinin musulunci bayan kalmatu shahada guda biyu. Na biyu, ginshikin wannan addinin shine sallah. Shi yasa abubuwa da yawa ma Allah maɗaukin sarki ya alakanta shi da sallah. Abubuwa da yawa, kaga in mutum ya rasu, sallah. In kana neman taimako a wurin Allah, sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Abubuwa da yawa Allah maɗaukin sarki sai alakanta shi da yin sallah. Sannan kuma sallah ita ce rukuni keɓantacce daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, wanda barin shi yakan iya fitar da mutum daga musulunci kai tsaye. Saɓanin kamar yadda muka yi bayani kamar zakka, aikin hajji da azumi. In ka bar su ka yi babban zunubi ne, amma ba za a ce ka fita daga addinin musulunci ba. Amma in ka bar sallah, kai tsaye ka fita daga addinin musulunci. Abu na huɗu daga cikin mahimmancin sallah, Allah Maɗaukakin sarki shi ya farlanta sallah daga saman bakwai, wanda mun karanta hadithi wanda aka yi ta tattaunawa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa. Kaga dukkan sauran ayyukan mala'ika Jibril yake sakkowa da su a yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sallah shi kanshi mala'ika Jibril sai da aka dakatar da shi a wani wuri, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya tafi ya je ya karɓi sallah. Abu na biyar, an farlanta sallah a cikin dare mafi mahimmanci ga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Lailatul Isra, daren da Allah Maɗaukakin sarki ya gana da Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye ba tare da mala'ika a tsakaninsu ba. Na shida, Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta sallah biduni wasiɗa, ya shiga shi ma ba tare da Allah Maɗaukakin sarki ya sa wani a tsakiya ba. Sai na bakwai inda za mu tashi, na takwas afwan, inda za mu tashi shine annallaha aujaba fiha ɗahara min alhadasi al-asgar wal hadasi al-akbar. Sallah ita ce ibadar da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta kafin a yi ta a yi tsarki. In za ka ba da zakka, ba wani tsarkin da za ka yi. In za ka yi aikin hajji, ba dole sai kana da tsarki ba, ba dole sai kana da tsarki ba. Tsayuwan Arfa da makamantansu, amma tsarki kuma yana daga cin cikamakin ibadar. Amma ita fa sallah sai aka ce dole sai ka yi tsarki, tsarkin ma daga hadasi ƙarami da kuma hadasi babba. Wan najasatu fil badan, haka sai ka tsaftace dukkan wata najasa da take jikinka. Wathawb, sai ka tsaftace dukkan wata najasa da take jikin tufafi. Sannan wa makan, da kuma dukkan inda za ka yi sallah ya zanto ya kuɓuta daga najasa, an tsaftace shi. To babu ibadar da ta samu wa'innan abubuwan irin sallah. Sallah ita ce ta samu wannan. Yanzu kaga ko mutum zai musulunta, ai sai ya zo ya kalmar shahada ne sai a ce aji ya je ya wanka, yanzu ya shiga addinin musulunci. Ba yana yin wanka ba ne sannan ya zo ya karɓi kalmar shahada. Sai an bashi kalmar shahada sai a ce to aje ya yi wankan shiga musulunci. To amma sallah fa, a'a, dole sai mutum yana da tsarki. Shi yasa in baka da tsarkin ma, baka da ruwan da zaka yi wanka ko alwala, sai aka ce a yi taimama. Haka wurin yin sallah, Haka jikinka. Liyakuna al-musalli ala akmali halin fi taharatin zahiratin wa batina. Dan ya kasance mutum yana cikakken tsarki a tsarkin zuciya da yake ɓoye da kuma tsarki na gabbai da yake a bayyane. To ba wanda ya tattaro wannan sai sallah. Na tara, kasratun nususil warida bi sha'aniha fi kitabillah. Yawan nassoshi, ayoyi masu yawa sun yi magana akan sallah fiye da azumi da aikin hajji da zakka. Wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, amran wa nahyan, wurin yin umarni da yin sallah da kuma hana tozartar da sallah. Wa targhiban, da kwadaitarwa ga waɗanda suke sallah ga irin abin da za su samu a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa tarhiban, da tsoratar da waɗanda suke sakaci da sallah. Wa khabaran, da kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin wanda suka tsaye da sallah, suka yi aiki ka nau'i kaza, ga irin abin da suka samu. Wa talaban, da kuma nema Allah Maɗaukakin sarki ya nemi a yi sallar da kanshi, ce fasalli li rabbika wanhar. Wannan talab ne, Allah ce kai sallah, umarni ne Allah ya bayar, yana neman ka kai sallah ga Ubangijinka kuma ka soke abin yankanka. Abu na 10, annahu ijtama'a fi muqaddamati hadhihi as-salawati at-tathhir al-badani wa at-tathhir al-qalbi. Lallai ya tattaro a cikin abin da ya shafi sallah, kafin a gabatar da ita sai an samu tsarkin zuciya, sannan kuma a samu tsarki na jiki. Hatta yadkhula al-insanu fi salatihi, har lokacin da mutum zai shiga cikin sallah, wa yaqifu bayna yaday rabbih, ya tsaya a gaban ubangijinsa, wa huwa tahirul qalbi, yana mai tsabtatacciyar zuciya. Kenan za ka yi sallah, ka yi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Tahirul badan, yana mai tsabtataccen jiki. Tahirul makan, yana mai tsabtaccen wurin da yake yin sallah din ya zanto a tsabtace. Wa hadhihi al-inaya tadillu ala ahammiyati hadhihi as-salah. Dukkan wannan kulawa din yana nuni akan muhimmancin sallah ne gabaki ɗayansu. Muhimmanci guda 10 daga cikin abubuwan da suke nuna mana muhimmancin sallah. Sai fasali na gaba, alfaslun rabi. Duk abin da yake da fa'ida, yake da muhimmanci a cikin addinin musulunci, to yana da falala, yana da fa'idojinsa, yana da amfanin da ake yin sa. Shine malam ya ce fasali na huɗu, fadlus salati wa fawa'idiha, falalan sallah da kuma fa'idojin sallah. Wani amfani zaka samu? Mun ji ga Allah ya umarni kai sallah, ga yadda ake yin sallah. To in mutum ya yi sallar, wani falala yake samu a wurin Allah? Wani fa'idoji yake samu a wurin Allah Maɗaukakin sarki? Takatharat an-nusus fi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama fi fadli as-salah wal muhafazati alaiha. Hakika ayoyi a cikin Qur'ani da hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yawaita game da ambato falalan sallah da falalan wanda yake kiyaye sallah. Targhiban fiha, dan a kudaitar da mu wurin dawwama a wurin yin sallah. Wa hathan alaiha, da kuma kudaitarwa game da abin da mutum zai samu na falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi cikin suratul mu'minun, farkon abin da ya fara sai ce qad aflahal mu'minun. Qad nan yana fa'idantar da cewa abin tabbas haƙiƙa muminai sun ci nasara. To alfalah, kamar yadda mai kiran sallah yake cewa hayya alal falah, ku taho zuwa ga babban rabo, shine aljanna, shine aljanna. Tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ayyukan ma sai ce to duk wanda ya zama mumini, ya kiyaye wa'innan, ya siffantu da wa'innan siffofi guda takwas, to haƙiƙa ya ci nasara. Wanda ya ci nasara kuma shine ɗan aljanna. Siffa ta farko da Allah ya fara ambata sai da ya haɗa ta da sallah, ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wa'inda game da sallolinsu khashi'una, suna masu natsuwan zuciya da natsuwan gabbai, ba sa waige in suna sallah, wani abu baya ɗauke musu zuciya ta bar inda suke sallah ɗin ta tafi wani wuri. Khashi'un su ne mutma'innun, la yaltafituna yaminan wala shamalan, suna masu natsuwa, dumaninatul qalb wa dumaninatul arkan, masu natsuwan zuciya, masu natsuwan gabbai. Ba sallar ake tana sauri kamar an biyo mutum da gudu ba, ana yin sallar ɗaya bayan ɗaya.
Kowane ruku'u, kowane rukuni ana cika shi. Tsayuwa gashi nan an daidaitu, wurin ruku'u an cika ruku'u, wurin ɗagowa kafin a tafi sujada, haka nan tsakanin sujada guda biyu. To suna masu natsuwan gabbai, masu natsuwan zuciya. To a nan sai malam ya kawo har zuwa aya ta 9, ya ce ila qaulihi ta'ala walladhina hum ala salawatihim yuhafizun. Sauran ayoyin shine walladhina hum anil lagwi mu'ridun, su ne wa'inda game da dukkan abin da Allah baya so na magana ko na aiki mu'riduna, suna juya baya. Duk abin da Allah ya ce baya so a faɗa ko baya so a aikata, suna nisantan shi. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne wanda in dukiyarsu ta kai nisabi suna fitar da zakka, suna bayar da zakka kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce. Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne wa'inda game da al'auransu suna kiyayewa, ba sa faɗawa cikin alfasha. Illa ala azwajihim, sai dai fa in ga matayensu ne don su biya musu bukatunsu na aure. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damansu ta mallaka na bayi, suna da bayi. Fa innahum ghairu malumin, Allah ce wannan ba za mu zarge su akai ba. Ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne wa'inda game da amanonin da Allah madaukin sarki ya ba su, wa ahdihim, da kuma alƙawari da Allah madaukin sarki ya ɗora musu ko suka yi tsakaninsu, ra'un, suna masu kulawa da shi. To sai Allah ya ƙara dawowa kan sallah dai a aya ta 9, ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Bayan can khashi'un, suna masu natsuwan gabbai da zuciya, to a nan kuma suna kiyaye sallar, lokacin tana yi suke yi. Su ne wa'inda game da sallolinsu yuhafizuna, suna kiyaye sallah, ba sa yin wata su bar wata, ba sa ƙetare lokacin sallah. To sai Allah ya ce wa'inda suka cancanci wa'innan siffofi guda 8, ula'ika humul warithun, wa'innan su ne wa'inda za mu gadar da su, allazina yarisuna alfirdausa, wanda za mu gadan musu da Aljannatul firdaus. Jannatul firdaus ita ce aljanna ta ƙololuwa. To ita Allah Maɗaukakin sarki zai gadan musu in suka cika wa'innan. Kuma Allah ya ce hum fiha khalidun, za su dawwama a ciki. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ce za mu gadar musu ba za mu ba su ba? In mutum ya baka abu yana iya kwacewa, amma in ya mutu ka gada fa ba zai dawo ya ƙwace ba, ya riga ya mutu, ba nashi ba ne. To shi yasa ita ma aljanna sai Allah ce za mu gadar muku da aljanna. Su waye? Qad aflaha almu'minun, mu'minai wanda suka ci nasara, su za a gadar musu da aljanna. Shi yasa ko ƙasa Allah madaukakin sarki ce mu za mu gaji ƙasar gabaki ɗaya bayan mun ɗauke kowa da kowa. Kamar yadda wanda in ya mutu ba zai dawo ya ƙwace abin da ka gada a wurin shi ba, to haka Allah maɗaukin sarki zai gadar ma da muminai aljanna. Wace irin aljanna? Aljannatul firdaus. To kaga wannan ai yana daga cikin falala da fa'ida na yin sallah. Kenan wanda baya sallah ba zai samu wannan fa'idar ba, wanda baya zakka ba zai samu wannan fa'idar ba, wanda baya kiyaye alkawari, baya kiyaye amana, baya kiyaye al'auran shi, duk ba zai samu wa'innan garabasar ba. To Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan a cikin suratul mu'minun. Can cikin suratul ma'arij sai Allah ya ƙara maimaitawa, ya ƙara ma da wata siffa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innal insana khuliqa halu'a, lallai mutum mun halicce shi da zuciya karkatacciya. Alhalu shine siffa uku malaman tafsiri suka fi siffanta, suka ce adamu sabar, rashin yin haƙuri, wa shiddatul hirsu alal khair, ga tsananin son alkhairi, wal mana'u inda sa'a, in aka ce ya kawo lokacin da ya samu kuma sai ya hana, shine halu, rashin haƙuri, sannan kuma ga tsananin rowa lokacin da ya samu sai ya hana, sannan kuma ga kwaɗayin son alkhairi. Wannan shine ake nufi da halu. Sai Allah ya fassara ya ce iza massahu sharru jazu'a, duk lokacin da sharri ya same shi, ya yi wani asara ko Allah ya masa jarabawa, ya dinga faɗa kenan, na yi asara a kasuwanci, na yi kaza, na yi kaza, kaza ya same ni, ya ta faɗa. Baka ji labari ba, ai na yi kaza, na yi kaza, ai kaza ya same ni, kaza ya same ni. Jazo, rashin haƙuri.
Wa iza massahu alkhairu manu'a. Allah ce amma in alkhairi ne ya same shi sai ya shiru, ya gum, ya hana. Ba zai zo ya ce muku da Allah ku sani addu'a na ci riba ba, kasuwanci na ya samu riba ba. Za ma ka ji labari ba, ba za ka ji labari ba. To Allah ya ce haka dan adam yake shi. Lokacin da ya samu muka ce ya kawo, manu'an, sai ya hana. To kaga shine alhalu kenan. Ga tsananin son alkhairi, ga rashin haƙuri lokacin da bala'i da musiba ya samu, sannan gashin an ce ya kawo sai ya hana. Su waye to ba su da wannan siffar mummuna da Allah maɗaukakin sarki ya ambata? Sai Allah ce illal musallin, sai wanda suke sallah, su ne waɗanda ba su da wannan siffar. Su waye a cikin masu sallar ma? Alladhina hum ala salatihim da'imun, su ne wanda game da sallolinsu da'imuna, suna masu kulawa. Su ne kaga suratul mu'minun sai Allah ce yuhafizun, suna kiyaye sallolin koyaushe. Da'imun kuma sun dawwama suna yi, muwazabun, koyaushe yana masallaci, sai dai in lokacin sallah bai yi ba, sai dai in wani uzuri ne ya hana shi, amma da'iman baya wasa da sallah. Shi yasa ai wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, ina haɗa ka da Allah ka faɗa min gaskiya, Allah ne ya aiko ka? Manzon Allah ya murmushi ya ce eh, tabbas Allah ya aiko ni. Allah ne ya ce mi azumin watan Ramadana wata guda? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne ya ce ka yi, illa an tatawwa, sai dai in ka so kuma kai tadawu'i nafila, ba dole ba ne. Ce ina haɗa ka da Allah ka faɗa min gaskiya, Allah ne ya ce mi salloli guda biyar a cikin yini da dare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, Allah ne ya ce ai haka, illa an tatawwa, sai dai in ka ga dama kai nafila. Ya lissafo duka arkanul Islam, sai ya ce ma manzon Allah wallahi lam azid ala haza wala anqus. Ya manzon Allah, kaga guda biyar ɗin nan, ba wani nafilan da zan ƙara kuma ba zan rage ba. Sai da ya juya ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya ga dan aljanna to ya kalli wannan. To kaga ya faɗi zai kiyaye sallah, zai kiyaye azumi, zai kiyaye hajji, zai kiyaye zakka, duka wa'innan rukunan musulunci zai kula, kuma bai ce ma zai ƙara da nafila ba. Shi yasa malamai tauhidi suka ce duk wanda ya kiyaye nafila, ya kiyaye su, ya kiyaye farillai gabaki ɗaya, ko da bai ƙara da nafila ba sunan shi mumini. In ko da zai ƙara da nafila to ya samu ƙololuwan daraja ta ihsan kenan. Dama ita ce daraja ta ƙarshe da zaka zama kusa da Allah Maɗaukakin sarki. To su wa'innan suna kiyaye farillan guda biyar da Allah Maɗaukakin sarki a can ya ce musu wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, anan kuma ya ce alladhina hum ala salatihim da'imun. To su ba su da waccan siffa ta hana alkhairi, ta kuka da cewa kaza ya same su kaza, su wa'innan ba su da shi. Wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum. Kaga a can aka ce suna ba da zakka ko suratul mu'min, wallazina hum lizzakati fa'ilun. Anan kuma Allah ya ce su ne wanda a cikin dukiyar da Allah ya ba su haqqun ma'lum, akwai wani haƙƙi sananne na talakawa da miskinai da suke ajewa, da kuma zakka duka ya shiga ciki. Lissa'ili, suna ajewa ne ga wanda zai iya zuwa ya tambaye su, wal mahrum, da kuma ma wanda ba zai iya tambaya ba, gashi yana cikin buƙata amma ba zai iya tambaya ba. Wallazina hum yusaddiquna bi yawmiddin, su ne wa'inda suka gaskata ranar sakamako, suka yadda da cewa lallai duk abin da ɗan adam yake a gobe kiyama za a tambaye shi, kuma akwai mutuwa, akwai zaman kabari, akwai tambayoyin kabari, ko dai ya zama dausayi daga dausayin aljanna ko ya zama azaba, rami daga cikin ramukan wuta a gobe kiyama, ko wuta ko aljanna. Sun gaskata wannan, sun yi imani da wannan duka. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, su ne wa'inda game da azabar ubangijinsu mushfiquna, suna tsoro, kullum suna tsoro. Yanzu yau baka ga yanda gari yayi ba, amma kowa ba ruwan shi ma, wasu ma basu damu ba, san ma me ya faru ba, suna ta harkokinsu kawai, mutane ba su san me ma ya faru ba. To a haka kiyama za ta tsaya, za ta tsaya. Kowa yana ta harkokin shi. Maimakon a natsu a yi addu'a, mutum ya yi addu'a akan yadda kaga gari ya canza haka, ba lafiya ba daidai ba ne, amma wasu ba ruwansu ma, wani ma yana can wurin sabon Allah, wani yana can kasuwanci shi. To haka kiyama za ta tsaya. Babu wani notice da za ta baka, kawai za ta zo. To su wa'innan mushfiquna, suna masu tsoron azaba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ko hadari ya ga ya taso, hankalin shi baya kwanciya, sai ya ga ruwan ya sauka an gama. Kuma manzo Allah ya ga iska ta taso, addu'a yake. In ya ga an yi walƙiya, addu'a. In ya ga an yi tsawa, addu'a. In ya ga ruwa ya fara sauka, addu'a. Sai an gama ruwan duk an ɗauke ya yi addu'a, sannan hankalin shi yake kwanciya. Ka ce wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda hadari ya taso, zaka idan shi yayi ja. Shi ya Allah, kar ka halakar da al'ummata da abin da ka halakar da mutanen Annabi Shu'aib da hadari. To su dama muminai duk game da azaban ubangijinsu mushfiquna, suna masu tsoron afkuwarta. Duk abin da ya faru to sai su tuna, kada fa Allah ya kama mu da azaba, kada ayyukan da muke yi ne fa. Inna azaba rabbihim ghairu ma'amun, domin sun san azabar ubangijinsu ba abin amincewa ba ce, ba wanda zai ce zai iya ɗaukar azaban Allah Maɗaukakin sarki. Masu cewa kabarinsu daban, ai aikinka daban, nawa daban. Azabar Allah ba wanda zai iya ɗaukewa tun daga mutuwa, gaya maka, inda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Kai waye kai? Ya Allah, ka taimake ni game da magagin mutuwa. Cewa inna lil mauti la sakarat, mutuwar nan tana da maye, tana da magagi. Tun a nan in dai mumini ne baya amincewa azabar Allah, ce ai ta zo ta same ni, kamar yadda mushrikan Maka suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin Suratul Anfal. Manzo Allah ya musu wa'azi a daina bautan gunki, a daina kaza, wannan shirka ne. Ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Ce ya suka ce ya Allah, in wannan manzon naka Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske yake yi, kai ka aiko shi, to ya Allah kai mana ruwan duwatsu kawai daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma wata azaba da take kusa ma dai mu ji ai mana azabar mu ji da yake cewa akwai azaba, akwai azaba kullum haka yake ce mana, to a dan mana ita. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ina, Allah Maɗaukakin sarki bai kasance mai musu azaba ba alhali kana ciki. In kana ciki ba za mu yi musu azaba ba. Sannan in suna istighfari Allah Maɗaukakin sarki ba zai musu azaba ba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In akwai masu yin istighfari Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama su da azaba ya halakar da su ga baki ɗaya ba. Kuma wannan yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah ya amsa masa cewa ba zai halakar da al'ummarsa ga baki ɗaya a lokaci guda ba. To su muminai game da azabar Ubangiji mushfiquna, inna azaba rabbihim ghairu ma'amun. Sun san azabar Ubangiji ba wanda yake cewa zai iya ɗaukar azabar, zai daure ai. Wallazina hum li furujihim hafizun, kaga sai aka dawo da irin wancan na Suratul Mu'minun, su ne game da al'auran su suna kiyayewa. Illa ala azwajihim, sai dai in matan su ne, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman su ta mallaka na bayi, fa innahum ghairu malumin, a nan kuma ba abin zargi ba ne su. Faman ibtagha wara'a zalika, amma duk wanda ya ƙetare wannan, Allah ya ce fa ulaika humul adun, wannan su suka ƙetare dokar Allah, suka yi ta'addanci. Daga cikin siffansu wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, iri ɗaya da cikin Suratul Mu'minun, su ne wanda game da amanonin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu, da amanonin da yake tsakaninsu da 'yan uwansu, wa ahdihim, da alkawarin da yake tsakaninsu da Allah, da alkawarin da yake tsakaninsu da 'yan uwansu, ra'un, suna masu kulawa. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, su ne waɗanda game da shaida suna masu tsayuwa akan shaida, ba sa ƙarya, sannan ba sa ɓoye shaida, suna faɗin gaskiya, suna faɗin gaskiya. Dama Allah maɗaukin sarki ce mutum ya nisanci shaidan zurko, kuma kada ya ɓoye shaida. Wala taktumu shahada wa man yaktumuha fa innahu athimun qalbu. Fajtanibu ar-rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur. To su wa'innan muminan wanda suke kulawa da sallah game da shaida, in an kira su za su yi shaida, za su yi shaida ne akan abin da suka sani. Qa'imuna, suna nan akan gaskiya. Wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Kaga ita ma ayar sai Allah madaukakin sarki kafin ya faɗi sakamakon sai kawo irin wancan na cikin Suratul Muminun aya ta 9 a can, nan Suratul Ma'arij ita kuma aya ta 34. Kafin Allah ya faɗi sakamakon sai ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun.
Suna fa kiyaye sallan, suna kiyaye rukunan sallan, farillan sallan, ka'idodin sallan, ba haka kawai fa suke sallar ba. Su ne fa wanda za su samu irin wannan falalan, su ne za su samu wannan garabasan. Sai Allah ce ula'ika fi jannatin mukramun, wa'innan su ne suke cikin aljanna wacce take mai karamci. Kaga ita ce aka ce Aljannatul Firdaus a cikin Suratul Mu'minun. To wannan kawai surori guda biyu kawai wa'innan, wannan falalar da Allah madaukakin sarki ya faɗa ta ishi musulmi alfahari, ta ishi wanda yake kiyaye sallah alfahari, cikin Suratul Muminun da kuma cikin Suratul Ma'arij. To wannan yana daga cikin falala da fa'ida na yin sallah, ba yin sallar ba, kulawa da rukunanta, kulawa da dukkan ka'idoji na sallah. Wa wajhu fadilatiha anna Allah bada'a hadhihi al-awsaf al-hamida fi as-suratayn bis-salah wa khatamahuma bis-salah. Fuskar da zaka fahimci falalar a cikin wa'innan surori guda biyu wanda Allah maɗaukin sarki ya siffanto siffofin muminai abin godiya, abin yabo, sai Allah ya buɗe da sallah kuma ya rufe da sallah. A can ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, sai ya lissafo sauran siffofin, da zai rufe sai ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Haka a can da ya ce wa'inda ba sa rowa, ba sa yawan kai kuka, su ne masu sallah, sai Allah ce allazina hum ala salatihim da'imun, ya buɗe da sallah, da zai rufe ma sai ya ƙara kawo irin waccan ayar ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, sai aka faɗi falalar ulaika fi jannatin mukramun. Can kuma aka ce allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wama zaka, mala ce menene wannan, me Allah yake nufi da wannan? Illa li fadli salati ala sa'iril a'mal, face kawai Allah yana nuna maka falalan sallah akan sauran ayyuka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitab, ya manzon Allah ka karanta abin da aka saukar maka na ayoyi a cikin littafi, cikin Qur'ani, wa aqimis sala, kuma ka tsaida sallah, domin ita sallah tana hani da alfasha da munkari da abinki. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Fa khassa salata min baini sa'iril a'mal, Allah sai ya keɓance sallah a gaban sauran dukkan ayyuka na alkhairi. Wa zalika dalilun ala fadliha aidan, wannan dalili ne da yake nuna mana falalan sallah kuma dai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati, kuma ku kula da sallolinku, was salati wusta, da kuma sallah ta tsakiya. Sallah ta tsakiya malamai sun kara ma juna sani, wasu suka ce sallar asuba, wasu suka ce azhar, kowace. Amma dalili wanda hadisai suka rinjayar shine sallar la'asar, saboda a wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi. Wasu malamai suka ce yaƙin Hunain ya fita, sai ba a yi sallar la'asar ba sai da rana ta faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana'una anis salatil wusta mala Allahu butunahum wa quburahum nara. Allah ce wannan mushrikan Allah ya cika cikinsu da kaburburansu da wuta, sun hana mu yin sallar tsakiya har rana ta faɗi. Shi yasa mafi rinjayen malamai suka ce to sallar la'asar ce, domin a ranar sallar la'asar ce ba a yi ba, manzo Allah ya kira ta salatul wusta, kuma a cikin hadisai ingantattu, duk da akwai wanda suka ambaci wasu salloli, amma sallar la'asar ta hadisai da yawa sun fi nuna sallar la'asar ce sallah ta tsakiya. Wa qumu lillahi qanitina, kuma ku tsayi gaban Allah madaukakin sarki kuna masu natsuwa. Fal amru bil muhafazati alaiha, umarni da kiyaye sallah, yadillu ala anna laha sha'nan aziman, yana nuni akan lallai fa sallah tana da wani sha'ani mai girma. Was-salatu awwalu rukunin ko awwalu rukunin amali furida alal muslimin. Sallah da kake gani shine farkon rukuni a aikace wanda aka farlanta shi akan musulmai. Sallah ta fara zuwa kafin azumi. Azumi aiki ne. Wa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama, kuma sallan nan ita ce farkon abin da za a fara ma mutum hisabi a gobe kiyama a cikin ayyuka sallah. A cikin hukunci kuma tsakaninka da wani shine hukuncin jini, ka zuban ma da wani jini, shi za a fara tambaya. A cikin ayyuka kuma farkon abin da za a fara tambayar mutum sallah. Min huquqillahi, daga cikin haƙoƙin Allah.
Fafil hadith, ya zo a cikin hadithi, Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin, Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Imamu Nasa'i, Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Ce inna awwala ma tarada Allahu ala an-nasi min dinihim as-sala. A cikin ayyuka, farkon abin da Allah madaukin sarki ya fara farlanta wa mutane sallah. Wa akhira ma yabqa as-sala. Ƙarshen abin da zai rage a cikin addini shine sallah. Ƙarshen abin da zai rage a addini shine sallah. Ko kai kanka akan ɗaiɗaikun mutane, ƙarshen abin da yake rage maka shine sallah. Ka mutu ai maka wanka, ai maka sallah, shikenan ƙarshen. To haka ita ma duniyar, ana daina yin sallah to kiyama za ta tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'a hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Kiyama ba za ta tsaya ba har sai an daina kiran sunan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar a bayan ƙasa, sannan kiyama za ta tsaya. Wa awwalu ma yuhasabu bihi as-sala. Haka a gobe kiyama in aka tashe ka, farkon abin da za a fara maka hisabi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce sallah. Wa yaqulu Allah, sai Allah madaukin sarki ya ce ma mala'iku, unzuru fi salati abdi, ku duba sallar bawana. Fa in kanat tamma, in ta kasance cikakkiya, ba inda ya samu matsala, duk sallolin an karɓa, kutibat tamma, Allah ce a rubuta mushi ta cika, ya wuce aljanna. Wa in kanat naqisatan, in ko aka samu tawaya, yayi wata sallah bai cika ruku'u ba, wata bai cika sujada ba, wata yayi zuciyar tana can, yana cewa assalamu alaikum aka jeho mai kayansa, bata wuce sama ba ma. Yasa akwai wasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai inda sallan su bata wuce sama ma, as-saqf, rufi inda suke ma bata wucewa, ballantana ta kai wurin Allah madaukin sarki a sama. Aka samu tawaya, to a nan ne amfanin nafila zai zo a gobe kiyama. Kaga saboda rahamar Allah da adalcin Allah, kaga ya farilla ya dora maka, inda Allah madaukin sarki ya ga dama sai ya ce a tsaya a nan, dama farilla na dora maka shikenan, kuma baka cika ba, shikenan mutum bai da dalili, sai azaba kawai. To amma saboda adalcin Allah da rahamar Allah sai ce ma mala'iku unzuru hal li abdi min tatawwu'in. Shi yasa in kana da dama kai ta yin nafiloli, kuma kai ta yi saboda Allah. Ku duba bawana yana da tadawu'i, yana da nafiloli. Fa in wujida lahu tatawwu, in aka duba cikin ayyukansa, tunda sallarsa ta farilla bata cika ba, sai a dubo nafilolin da ya wanda suke karɓaɓɓu a wurin Allah. Shikenan tammatil faridatu min at-tatawwu, sai a cika masa farillansa daga wannan tadawu'i na nafiloli da yake yi. In ko bai cika ba fa shikenan sauran aikin mutum ma ba za a auna ba. Akwai ruwayan da ta zo farkon abin da za a fara aunawa sallah, in ta cika to sai a duba sauran ayyuka, in ba ta cika ba dukkan wani hajji, wani zakka, wata waye, sadaka da duk ba za a duba ba. Sallah ita ce kan gaba. Wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma qala inna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fas'alahu an afdalil a'mal. Ce lalle wani mutumi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi manzon Allah game da mafi falalan aiki, wani aiki ne fi falala. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sala. Manzon Allah ya ce sallah ita tafi falala. Summa qala mah, sannan ya ce sannan me kace ya manzon Allah? Qala as-sala. Ya kara cewa sallah. Summa qala mah, sai ya kara cewa ya manzon Allah me kace? Annabi ya ƙara maimaita as-sala thalatha marratin, so uku. Qala falamma ghalaba alaihi, yayin da abin ya rinjayi mutumin, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to bayan sallah al-jihadu fi sabilillah, sai yin jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah madaukakin sarki. Rawa Imamu Ahmad wa Ibn Hibban. Imamu Ahmad da Ibn Hibban sun fitar da wannan hadithin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa istaqimu, ya ku al'ummata, ku daidaito akan addini, ku daidaito akan hanya madaidaiciya. Walan tuhsu, ka sani ba za ka iya kewaye dukkan ayyukan alkhairi da musulunci ya zo da shi ba, za ka iya yi duka ba, ba za ka iya ƙididdige su ba, za ka iya iyakance su ba, sai dai ka yi iya gwargwadon abin da ka samu.
Wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah. Sai dai fa amma ku sani lallai mafi alkhairin aikin ku shine sallah. Wala yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min. Ba wanda yake kiyaye alwala sai mumini. Kenan ishara ne manzo Allah yake yi, babu wanda yake yawan sallah kenan sai mumini. Kaga ko ai ba za ka yi sallah ba sai da alwala ko? Yawwa, babu wanda yake yawaita alwala, yake kulawa da alwala sai mumini. Wasu ila sallallahu alaihi wasallama an amalin yudkhilil janna fakala, wata rana an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam game da aikin da yake shigar da mutum aljanna. Fakala, sai ce alaika bi kathrati sujudi lillah, ina horanka da yawaita sujada wa Allah madaukakin sarki. Fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan, domin kai ɗin nan ba za ka yi sujada sujada ɗaya ga Allah ba, illa rafa'aka Allahu biha darajatan, face sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarta, zai ɗaukaka maka daraja. Wa hatta anka biha khati'a, kuma Allah maɗaukin sarki ya kankare maka wani kuskure da ka aikata. Wannan hadisin Imamu Muslim ya fitar da shi. To kaga wannan duk suna cikin abin da yake nuna mana falalar sallah, a ɗaukaka darajarka sannan kuma a kankare maka zunubi. Dama ba abin da mumini yake buƙata in ba wannan ba. Wa hadhihi al-ahadithu fi fadli as-salah qalilun min kathir. Mala ce yan wa'innan hadisan da muka ambato yan kaɗan kaɗan ne daga cikin masu yawa, amma falalan sallah tana da yawa. Iktasarna alaiha khawfan min at-tatwil wal malal. Mala ce mun dan takaitu ne akan wannan yan hadisan guda huɗu saboda ba ma so mu tsawaita, ba ma so mu gajiyar da mai karatu ko mai sauraro. Amma falalan sallah yana da yawa, fa'idar sallah tana da yawa a cikin addinin musulunci. To wannan falala, to ga wasu kuma fa'idoji. Wa amma fawaidu salati fa kathiratu la yumkinu hasruha. Amma fa'idar da ake samu daga yin sallar, kaga waccan fa'ida ne wanda zaka samu daga wurin Allah madaukakin sarki. To kai kuma wace fa'ida zaka samu a jikinka? Malai ce fa'idodin sallah fa su ma suna da yawa. Amfanin sallah ga ɗan adam bai yiwuwa a cikin wannan takaitaccen littafin mu mu takaita su ko mu irgo su duka. Amma yana daga cikin na farko, annabiha qurratal aini. Sallah da kake gani tana sa sanyin idanu, tana sa sanyin idanu, tana sa ka natsuwa. Wa tumaninatal qalbi, tana sa ka natsuwan zuciya. Wa rahatan nafsi, tana sa ka ranka ya zama cikin kwanciyan hankali. Wannan abubuwa guda uku sallah tana sawa. Walidhalika kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, da haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadithi wanda Imamu Abu Dawud ya fitar da shi, Imamu Ahmad ma ya fitar da shi a cikin musnad ɗinsa, ya ce hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tib. Ya ce lallai daga cikin duniya an sanya mun san mata, ƙaunar mata da kuma san turare. Waju'ila qurratu aini fi salah, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sanyin zuciyata da sanyin idanuwa na a sallah. Wannan gabar Imamu Muslim ya fitar da ita. Wa kana yaqul, yana cewa qum ya Bilal fa arihna bis sala, ya kai Bilal ka tashi ka hutar da mu da sallah. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun hutu in yana lokacin da ya sallah, yana samun natsuwa a zuciyar shi, tana huta da dukkan wani tunani lokacin da yake sallah. Fassalatu dhikrun, kaga sallah ambatan Allah madaukakin sarki ne. Wa bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne kuma zukata na muminai suke samun natsuwa. Wasilatun bainal abdi wa rabbih, shine alakar da take tsakanin bawa da ubangijinta, da ubangijinsa sallah. Daga lokacin da kace Allahu akbar, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam almusalli yunaji rabbahu, kana ganawa da Ubangijinka. Kamar yadda hadisi ya tabbata ko suratul Fatiha da kake karanta kana magana da Allah ne. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ce hamadani abdi, bawa na ya gode mu. Maliki yawmiddin, sai ce majjadani abdi, bawa na ya jinjina mun, ya san ashe ni nike mallakan ran tashin kiyama.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan tsakanina da bawana ne, kuma zan baiwa bawana duk abin da ya roƙe ni. To haka kake sallah, kana karatun Fatiha, Allah yana amsa maka. Shi yasa ba a son waige in kana sallah, ba a son yawan motsi in kana sallah in ba dole ba. Ba a son duk wani motsi wanda zai yi yawa a cikin sallah. To don haka sallah alaƙa ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Yaqumul musalli baina yaday rabbih, mai sallah yana tsayuwa ne gaban ubangijinsa, khashi'an, yana mai natsuwar gabbai da zuciya, zalilan, yana mai kankan da kanshi a gaban Allah, shi ba kowa ba ne. Yusabbihu, yana subhanallah, bihamdihi, da kuma gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Wa yatlu kitabahu, yana karanta littafin Allah. Wa yu'azzimuhu, yana girmama Allah, bi qawlihi wa fi'lihi, da maganarsa da aikinsa girmama Allah yake yi. Daga hannu da zaka yi Allahu akbar, girmama Allah kake yi. Ruku'un da zaka yi girmama Allah ne. Sujada da zaka yi, zama tsakanin sujada, tahiyya da zaka zauna, duka wayannan girmama Allah kake yi. Wa yusni alaihi bima huwa ahlu, yana yaban Allah Maɗaukakin sarki da abin da Allah ya cancanta da shi. Karatun tahiya yaban Allah ne. Wa yas'aluhu hajata dinahu wa diniyahu, kuma mutum yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki buƙatunsa na duniya da na gobe kiyama. Fahiya raudatun, kenan ita sallah wani irin dausayi ne, yani'atun fiha, wanda yake fitar da tsirrai wa'inda suke koraye sharshar, min kulli zaujin bahij, na kowane irin jinsin abin da kake tunani na tsirrai, to sallah tana ɗauke da shi, tana fitar da shi. Fa'ida ta farko kenan, natsuwan zuciya, farin ciki da jin daɗi. Fa'ida ta biyu da sallah take sawa, annaha tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah da kake gani tana hana ka alfasha, duk wani mummunan aiki. Alfasha, zinace zinace ya shiga ciki, luwaɗi ya shiga ciki da makamantansu, duk abin da Allah ya hana. Wal munkar, da abin ki, ƙarya, gulma, giba, ƙazafi, duk wa'innan abubuwan munkar ne. Shaidan zur, duk wa'innan sunan su munkar, kyamatattun al'amura ne. Idza sallaha al-insanu ala alwajhi alladhi umira bihi, sallan tana hana ka haka ne fa idan fa kana yin sallar ta fuskar da aka umarce ka kai sallar. In ba ka ba, sallar ba abin da za ta hana ka, saboda ba daidai kake yin ta ba. Qala Allah ta'ala: inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah tana hana alfasha da dukkan abubuwan ƙi na magana da aiki da Allah maɗaukin sarki ya hana. Wa zalika lima yahsulu lil qalbi bis salati min inaba. Wannan yana faruwa ne saboda abin da yake zuwa wa zuciya a cikin sallah na komawa zuwa ga Allah, inabati ila Allah, komawa mai da al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wa hudurun baina yadayhi, da kuma kana nan a halacci a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ai aka hana ka waiga in kana sallah in ba da wani uzuri ba. Al-iltifat ba a so, saboda kana gaban Ubangijinka ne. Wa quwwatun fil iman, mutum lokacin da yake samun ƙarin ƙarfin imani. Wastinaratun fil qalb, ka samu zuciya wacce take fara. Kenan zuciyarka ta gyaru, sai zahirinka ma ya gyaru. Wa salahun fil ahwal, al'amuranka kuma na duniya ka komai yana ta gyaruwa, yana ta tafiya daidai. Fala yazalu ta'amu zalika fi qalbihi, ɗanɗanon zaƙi na imani na sallah ba zai gushe ba a cikin zuciyar wanda yake yin ta da kyau. Wa kullama hamma bi munkarin, duk lokacin da ya himmantu ya wani aiki na munkari, ƙarya ko ƙazafi ko giba, au fahsha'in, ko aiki na aikace, caca, sata, zinace-zinace, luwaɗi da makamantansu, tazakkara tilka sila, sai zuciyar shi ta tunatar da shi irin alakar da take tsakanin shi da Allah, bainahu wa baina rabbih, alakar nan da take tsakaninka da Allah kar ta yanke. Fabta'ada an zalika, zuciyar shi sai kaga ta alamta mishi, Shikenan sai kaga ya nisanci wannan aikin. To wanda ya samu kanshi a haka shine wanda sallar shi tanha anil fahsha'i wal munkar. Amma da yawa mutane suna sallah, da yawa sallar ba ta hana su aikata kaba'irai. Fa'ida ta uku da mutum yake amfanuwa, annaha aunun lil insani ala umuri dinihi wa duniya. Sallah da kake gani tana taimakon ka cikin al'amuran duniyanka da lahirarka. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was sala. Yanzu mun kawo farkon karatu, ka nemi taimakon Allah madaukin sarki ta hanyar yin haƙuri da yin sallah. Kana da buƙata, tashi da daddare kai nafila, ka gaya ma Allah bukatunka. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani al'amari ya mai mahimmanci ya faɗo masa, sallah sai ya miƙe ta sallah yana roƙon Allah. Ai iza ahammahu amrun, in wani al'amari mai mahimmanci ya faɗo wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koma zuwa ga Allah, sallah kawai. Na huɗu daga cikin fa'idar da mutum yake samu banda wancan falala, ma rattaba Allahu alaiha min al-ajr al-azim wal khair al-kathir, abin da Allah kuma ya jeranta a cikin sallar banda wannan fa'idodin ku na lada mai yawa. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsu salawatin, sallolin nan guda biyar, katabahunna Allahu ala al-ibad, Allah ya wajabta su akan bayi. Faman ja'a bihinna, duk wanda ya zo da su, lam yudayyi minhunna shay'an, ka gani bai tozartar da wani rukuni daga cikin rukunan sallar ba. Yayi ruku'u da kyau, yayi sujada da kyau, yayi karatun Fatiha da sura da kyau, istighfafan, bai yi sakaci ba, bi haqqihinna, da haƙƙin sallar. Kenan ashe sallar wajibi a bata haƙƙinta. Kana lahu inda Allahi ahdun, shi kuma a wurin Allah yana da wani alkawari tabbatacce, an yudkhilahu aljanna, shine aljanna kawai, shine aljanna. To in ko haka ne, sallah kawai ma za ta kai ka aljanna, to me yasa ba za ka yi sallar da kyau ba? Me yasa ba za ka koyi hukunce hukuncen sallar ba? Me yasa ba za ka natsu ba wurin yin sallah? Me yasa ba za ka bawa sallah haƙƙinta ba kamar yadda kake so kai ma a baka haƙƙinka? Imamu Abu Dawud ya fitar da hadithin, Imamu Nasa'i ya fitar da shi. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu nurun. Kaga duka wannan kai zai amfana, fa'idar ka ce. Sallah da kake gani haske ne. Yaushe? Yani nuran fil qalb, lokacin da kake duniya za ta zanto maka haske a zuciya. Wal wajh, za ta zama maka haske a fuska, shi kuma a nan duniya da gobe kiyama. Wal qabr, za ta zanto maka haske a cikin kabarinka. Me yake ta sa mutum, me yake ɗebe ma mutum kewa lokacin da aka bar shi shi kadai a kabari? Sallah. Sallah ita ce za ta dinga zuwa tana ɗebe maka kewa. Wal hashri, da kuma haske a ranar kiyama, ranar da ake cikin duhu, kai kuma kana da hasken sallah, hasken alwala. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الصلاة يوما. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare su, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sallah wata rana. Faqala, sai ce man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye sallah, kanat lahu nuran, za ta zanto masa haske a gobe kiyama, haske a kabari, haske a zuciya, haske a fuska, wa burhanan, da kuma hujja a gaban Allah. Allah zai tambaye ka kayi sallah. Wa najatan yawmal qiyama, Allah zai tseratar da kai daga dukkan wani firgici na gobe kiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda kuma bai kiyaye sallah ba, lam yakul lahu nurun, ba zai samu haske a gobe kiyama ba, wala burhanun, ba zai samu wata hujja da zai kare kanshi a gaban Allah ba a gobe kiyama, wala najatun, ba zai samu tsira a gobe kiyama ba daga firgicin kiyama. Wa kana yawmal qiyama ma'a Qarun, ran tashin kiyama Allah zai tayar da shi tare da Qaruna. Mun ga dai Qaruna yana daga cikin mutanen Annabi Musa da Allah ya azurta shi sai ya bar addini, ya nisanci addini, ya ce ma dukiyar ma ilimin shi ne ya bashi, ba Allah ya bashi ba. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Wa Fir'aun, da Fir'auna, Fir'auna wanda ya ce shine Ubangiji, ma in akwai ubangijin shine maɗaukaki. Wa Haman, da kuma Hamana wazirin Fir'auna kenan.
Wa Ubay bin Khalaf, da kuma Ubay bin Khalaf, wanda yana baƙuraishe ne, yana daga cikin wanda suka musguna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin wanda yake sa a ɗauko mahaifar raƙumi in manzon Allah sallallahu yana sallah a ɗora masa. Ce ara'aita alladhi yanha abdan iza salla, ce ba ku ga wanda yake hana bawa ba lokacin da yake sallah. Ara'aita in kana alal huda, me kuke gani in yana kan shiriya? To wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi da isnadi wanda yake mai kyau. Faman hafaza ala hazihi salawat wa addaha ala alwajhi almashru kana lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyamah. Kenan wanda ya kiyaye wannan salloli guda biyar, ba fa a maganin ƙarin ma nafila, ballantana ka ƙara da nafila, yake yin su ta fuskan da shari'a ta bayar yadda manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, to za ta zama masa haske a duniya, haske a kabari, haske a kiyama, hujja a gaban Allah gobe kiyama, sannan tsira a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa.